Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, wato ranar Arafa. Ina mana fatan alkhairi. Za mu yi bayani a taƙaice addu'ar da ta yi dacewa mutum ya, ko in ce musulmi ya matsa maimaita a wannan rana. Amma kafin nan, ina wa alhazanmu da suke Arafa yau fatan Allah ya sa su gama aiki lafiya, kuma Allah ya sa a yi hajjul mabrur. Mu da muke gida, wanda suka ɗau azumin Arfa, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Wanda kuma su ɗauka ba, ina musu fatan Allah ya sa baɗi su samu damar ɗauka, saboda azumin Arfa azumi ne mai mahimmanci. A manzon Allah ya ce duk wanda ya azumin Arfa za a kankare mishi zunubin shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo nan gaba. Addu'ar ranar Arfa, addu'ar da ta yi kowace addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar da yake yi da shi da annabawan da suka gabata, ita ce: La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'a da aka fi so musulmi ya yawaita yi ranar Arafa. A kenan ina shawartar mu mu ci gaba da maimaita la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya amsa ibadunmu baki ɗaya. Ina mana fatan Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.